Wannan ya ce, malam, Allah ya taimaka da kuma kare ka ya biya buƙata, amin. Tambaya ta a nan ita ce shine ya ce shekararsa 10, shekara 10 a baya malam, ya ce farkon balagarsa, ya ce bisa kuskure ya yi wasa da gabansa har ya fitar da mani, kuma da azumi ne, amma fa wasa yi. Ya ce tun lokacin yake jin haushin kansa, yana ta yin nadama da neman gafara Allah, amma har yanzu idan ya tuna wannan abun baya jin daɗi, yana ta nadamar ya aka yi yana azumi ya zo yi wannan ganganci. Ya ce kuma gaskiya shi a lokacin wallahi bai san haƙiƙanin hukuncin laifin ba. To yanzu Allah zai gafarta masa bisa nadamar da ya gabatar, ko kuma ya abin yake, ya ci gaba da neman gafararsa ko ya? To na farko dai ba a san mutum ya rinka saba Allah da ganganci, ba a so sabon Allah da ganganci, ba a so ya zama duk lokacin da za ka saba Allah ka tuna cewa Allah ya haramta, kuma kar ka duba ƙarancin zunubin, ka duba girman wanda za ka saba wa ɗin. Idza aznabta dhanban fala tanzur ila sigharihi wanzur ila man asaita. Idan za ka aikata wani zunubi, kar ka duba ƙarancin zunubin, a'a, ka duba wanda ka saba wa ɗin. Yanzu girman Allah ai ya fi ƙarfin ka sha taba yana ganin ka, tunda ya haramta sai ka haƙura da son zuciyarka. To duk da ka ce baka san haƙiƙanin laifin ba, to kana da uzuri, ko da ma ka sani tunda ya shekara 10 ka yi ta nadama ka tuba. Daman sharaɗin tuba ai annadamu alama fata, ka yi nadama akan abin da ya gabata. Wa niyyatu Allah ya uda ila dhanbihi fi ma baqiya alaihi min umrihi, kai niyyar ba za ka koma kan wannan zunubi ba cikin abin da ya saura na rayuwarka, kuma na san kai wannan. Wa niyyatu rukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ka daina saban a lokacin da kake in kana yin saban. Na san yanzu ba ka yi tun daga ka a makaranta, kuma wannan nadamar da kai ce shekara 10 ya nuna cewa tubarka ta gaskiya ne. So muna kyautata ma zato insha Allah Allah zai karɓi tubanka, amma ka kiyaye aikata wasu laifuffuka irin wannan na ganganci, a ce mutum yana azumin watan Ramadana ya zai wannan abun. Na farko dai kaga ka karya azumin ka, Allah sa ka rama azumin, dan lalle ka karya shi, sai ka nemi Allah ya yafe maka, kai ta tuba, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da sauran ibadanka, muna kyautata zaton insha Allah Allah zai yafe ma.